Salafi Garo. A kamar yadda a karatun da muka yi shekaran jiya ne, na tura maka da saƙo cewa idan har za ka iya kare abin da ka faɗa na cewa mai ɗaukan hoto, girman zunubin mai hoto wanda ya dasa kyamara yake ɗaukan mutane a hoto ya fi girman zunubin mai yin zina. To
Da Allah, mazinaci, mazinaci wallahi ya fi mai ɗaukan hoto. Kuma kullum na kasa suranta wannan abin, ya za a yi shi ya je ya zinan shi ya more, kai kuma ka zo kawai abu kai a ina saƙon ɗaya kawai kai ya ja maka wannan masifa. Manzo Allah cewa yayi fa za a sa ka busa masa rai fa. Manzo Allah ce kuma wallahi ba ka yi busa ba, kuma za a yi ta maka azaba sai ka busa masa rai.
Wani wanda kamar na ga shi ma yana ganin kamar ko shi malami ne, wani wanda ake kiransa Isa, in sunansa haka yake kenan, Isa As-Salafi Garo. A kansa nake so na yi magana dangane da abin da ya faɗa akan abin da ya shafi ɗaukan hoto. To ko shakka babu, kafin na je kan Isa As-Salafi Garo, manyan malamanmu da kuka dinga ƙoƙari kuna kawo littattafai da maganganu na ilimi da kuma na hankali kan abin da ya shafi hoto. To duk wanda gaskiya, duk mutumin da gaskiya yake nema, ba cin mutunci yake so ya ba, maganganun da malamai suka yi kan hoto, in kuma mutum ya je ya karanta littattafai da suka yi, aka yi rubuce-rubuce kan abin da ya shafi ɗaukan hoto da halaccinsa ko akasin haka, dukkanin mutumin da in ya karatunsa ya kai ya karanta littafi, to lallai ya san me malamai suka ce a kai. Haka duk wanda karatunsa bai kai ya karanta littafi ba, yana sauraron social media, yana sauraron malamai, ya ji abin da malamai suka faɗa kan abin da ya shafi halaccin hoto ko haramcinsa. Saboda haka komai ya bayyana, ya fito fili. Kamar yadda dama ni na faɗa tun a farko, kuma yanzu ma zan maimaita, da yawa kaso 80 ko 90 cikin ɗarin waɗanda suka yi magana kan maganar hoton nan, wallahi cin mutunci ya kawo su. Ba su zo yin magana saboda a fahimce su akan maganar hoto ba, domin maganar hoto tsohuwar magana ce, magana ce wadda take ko wanda baya zuwa makaranta ya san me malamai suka sha faɗa kan abin da ya shafi halaccin ɗaukan hoto ko haramcinsa. Saboda haka yanzu da aka dawo da wannan maganar, yana da kyau musamman manyan malamanmu da suke ƙoƙarin lallai sai sun fahimtar da mutane, lallai Allah saka muku da alkhairi. Amma wallahi ku sani, wallahi duka waɗanda kuka san a farko sun fito da wannan maganganun na cin mutunci, wallahi shine dama suke so su kamar wancan ya yake da suna, ku tuna mun sunansa, wancan ɗan Libya ɗin can mai wanke wancan can, Husaini ko, da wancan na wannan Asalafi Garo ɗin da nake so magana akan sa, duka da sauran su irin su Dutsen Tanshi da suke magana, duka dama suna da wani kulli a zuciyarsu akan waɗanda suke so su yi waraddi. Saboda haka kar ku damu da abubuwan da suke faɗa na abin da ya shafi maganar halaccin hoto ko haramcinsa. Wannan kenan. Sannan kai a Salafi Garo, na dawo kanka da kake maganar cewa mai ɗaukan hoto, girman zunubin mai ɗaukan hoto, ba wai wanda ya ce hoto ko sassaƙa gunki daidai ne ba, ba wannan maganar muke yi ba. A abin da ka faɗa da shi za mu yi maka hukunci. Kace ɗaukan hoto, zunubin mai ɗaukan hoto da zai samu ya fi zunubin da mazinaci zai samu. Duk da shi ma wancan mashiriricin wanda yana Usaini ɗin can wanda yana Libya, shi ma ya faɗi maganar da shi ma kusan irin taka ce, tunda shi ma ya ce ai da wanda zai sa kyamara ya ɗauki hoto gwara mai fyaɗe, shi ma haka ya faɗa. Wanda kuma ko shakka babu da kai da shi ɗin dukan ku ko biyu, wataƙila idan ku ne kuke sa wa kanku da kanku kyamara, ko kuma akwai mutanen da suke sa muku kyamara, to kun ga abin da kuke gaya wa masu sa ɗaukan ku kenan a gurin karatuttukan ku. Wato yana da kyau in su suna da hankali su guji zuwa su ɗaura muku kyamara, domin abin da kuke nuna musu girman zunubin su gwara mazinaci da su. Wato duk narko, duka jan hankali da hadisai suka yi da ayar Qur'ani da ta ce la taqrabu zina, ba ma kar kai zina ba, saboda tsabar munin zina aya ta ce kar ka kusance ta, domin kusantar zina din ma shi kansa wani gagarumin laifi ne na musamman. Ga hadisai na Annabi sallallahu alaihi wa sallama waɗanda suka yi maganganu na tsoratarwa akan zina da sauran maganganu wanda malamai suka yi, duka kun sa kafa kun yi fatali da wannan. Amma abin da kuka ce wanda da mazinaci da mai fyaɗe, wato laifinsu in an kalle shi ma ba wani laifi ba ne akan waɗanda suke sa wannan bidiyo su ɗauki hoto. To na farko, wannan la'anar da kuke nema ku la'anci mutane, magana ta farko akan ku za ta fara aiki, domin ko ku da kanku kuna sa bidiyo ku ɗaukan ku da kanku ku yi hoto, ko kuma yaran da suke ɗaukan ku, ko in ce mutanen da suke zuwa suna ɗaukan ku don tallata karatuttukan ku. Saboda haka la'ana za ta fara daga kansu ne. Sannan kai a Salafi, tunda na ga kai kana Suleja, kai a kusa kake, ba irin wancan mai hauragiyar daga nesa ba, kai kana Suleja ne. Ni kuma da nake magana a yanzu, ni kuma ina cikin Abuja ne tsamo tsamo. To abin da nake so da kai, in har ka shirya zaka iya kare Maganar da kai ta cewa mai ɗaukan hoto girman laifinsa ya fi na mazinaci, to da Allah ina son ko a social media kai ma ka amsa min gayyatar da a yanzu ni ma na amsa maka. Zan zo har majalisin ka in ritsa ka. Dole sai kai wa mutane bayani, ka fito da maganganu na malamai, ko kuma in ce ka fito da dalilai daga Qur'ani, ka fito da dalilai daga hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka fito da dalilai daga maganganun magabata na ƙwarai akan maganar da ka faɗa, don dole sai ka kara wannan. Saboda haka ni ina mika maka goron gayyata, in dai har da gaske kake yi zaka kare wannan maganar, to duk ranar da ka saka ka kirawo ni, ka faɗa a social media kowa ya ji. Zan zo in tarar da kai a inda kake, zan zo in zauna, ka buɗe littafi, gani ga ka, mu gani, mu tattauna, na ga inda ta tabbata ko maganganun da ka faɗa suka tabbata. In kuma maganganunka ne, a ranar ba ni zan karyata ka ba, za ka karyata kanka da kanka. Wannan shine goron gayyata da nake aika maka. In har ka shirya, to ga goron gayyata nan. Wannan kenan. Sannan kamar yadda na faɗa, lallai ina so manyan malamai su haƙura da ƙoƙarin lallai sai sun wai mutane sun fahimci abubuwan da suke ƙoƙarin faɗa akan maganar hoto. Manta da su kurin, dama ba su irin waɗannan mutanen ba su shirya su fahimce ku kuma ba su shirya su gane ba. Wannan kenan. Kamar yadda ka zo ka faɗi wannan maganar, na ce in dai ka isa za ka iya kare ta. Na kira ka, na turo maka goron gayyata na muƙabala. Na ce ko a social media ka faɗi masallacinka, ka faɗi inda kake. Ba na buƙatar wataƙila wani abu daga gare ka, kurin ka jira ni ranar da muka yi alƙawari da kai, za mu dura, za mu zo mu same ka. Amma abin mamaki, saboda baka shirya ba, saboda abin da ka faɗa kai ma kanka ka san ƙarya kake, shaci faɗi ne, sai ka buge da wata magana. Abin da kake cewa, kamar yadda bidiyon ya zagaya mutane sun gani, shine ka kafe hoto na kana cewa ku kai kana da yanci, kai ɗa ne mai yanci, kamar kana nuna cewa mu ba mu da yanci, muna wa wasu malamai aiki ne. To ai abin da ya kamata ka faɗa, zuwa za ka yi lissafo malaman da ka san ni suna ba sun ban waya, kuma waɗanda kake da tabbas cewa, ko kuma in kana da tabbas cewa ni ba ni da sana'a, ƙarƙashin wasu na dogara nake musu maula dan su bani wani abu. Ai ba ɓoyewa za ka yi ba, mutuwa za ka yi ka faɗa. Ni na san billahi allazi la ilaha illa huwa, ko sana'a kai na fika sana'a, kai wallahi kai dai na fika. Dan ni yanzu ɗan da ban haifa ba ma yana da sana'ar da zai yi in ya zo a guri na. Waɗanda suke ƙarƙashi na suke cin abinci, wataƙila idan na lissafa maka su kanka ba dole ba ne ya ɗauka. Amma kai ne zaka zo media saboda ka kasa, baka da abin da zaka faɗa, saboda rashin kunyar ka ta ƙarya ce, baka shirya kare abin da kake kira akai ba. Ka zo kana cewa wai mu baka da lokacin magana da mu domin mu bayi ne ba 'ya'ya ba ne. Ai kai ka san ƙarya kake yi. Ka kalli idan mu, irin maganganun da muke faɗa ka ce mu a matsayin bayi muke faɗan su, wallahi ƙarya kake yi. Kuma ko ka zo ko ka amsa goron gayyata ko kar ka amsa, akwai lokacin da in baka amsa ba sai na zo masallacin, wallahi na ritsa ka, dan in ga ƙarshen zafin kanka da kake zuwa kana kafirta kowa, ka ɗebi kowa ka zuba a wutar jahannama yadda kake so, bayan kai ne tataccen ɗan wutan, kai ne wanda ya kamata ma ka zama gungumen wuta ɗin, kai ne kuma kafirta mutane da kake. Ka sani, ka sani kuma hadisi inganta, duk wanda ya kalli wani ya ce masa kafiri, to kalmar kafirci fa tana zagayawa ne gurin wanda ka kafirta. Idan ta je bata samu gurbin shiga ba, kanka za ta dawo. Mutanen da ka kafirta ba za su iya lissafuwa ba. Kai wa'azinka gabaki ɗaya baka da aiki sai dai ka ce wani dan wuta ne, wani mushriki ne, wani kafiri ne da sauransu duka. Irin su Alƙali Zaria ka ce kafirai ne. Dan ka lissafa, ka shirya a cikin abin da sai ka kare kanka. In na zo gurinka, wallahi sai ka faɗa mun ta yadda Alƙali Zaria ya zama kafiri. Sai ka faɗa mun kuma wane sharaɗi ne mutum yake takawa, sai ka faɗa duniya kai wane sharaɗi mutum yake takawa ya zama malami. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi sharaɗai waɗanda in dai mutum ya taka su, in dai mutum ya zo wannan gabar, to ya zama malami. Kamar yadda ka ce Isa Ali Pantami baya cikin malamai, saboda aka daina sa shi a lissafi, sai ka kare wannan ba. Saboda haka akwai maganganu da yawa waɗanda lallai ka shirya da kare su. Kaga kafirta wancan Alƙali Zariya da kai, wancan malamin na farko kenan, ka shirya kare wannan kuma ba da molan ka ba, ba da hauka ba, wallahi sai ka kare. Sannan da kace Isa Ali Pantami ba malami ba ne ba, kai ne kenan malami. Na rantse da Allah sai ka faɗi sharuɗai na zama malami wanda yake daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba daga bakin ɗan tasha irin ka ba. Saboda haka in kana ji da zafin kanka, kana ji da wata yarinta da wasu 'yan ƙananun shekarunka, wallahi mun fi ka ji da irin wannan. Saboda haka in ma ka san baka shirya faɗa irin waɗannan maganganun muka fito kana faɗa, to shikenan, mu mun yi attacking ɗinka, kuma muna nan za mu zuba mu da kai mu ga ƙarshen rashin kunya kai, rashin kunya kake ji da ita. Kuma muƙabala wacce na kira ka, ko ka so ko ka ki, sai an yi ta, kuma sai ka ƙaryata kanka da kanka. Saboda haka da wannan ma nake jan hankalinka tun kafin dare ya maka, Kama sa ranar da kawai zamu zo mu zauna kawai ka ƙaryata kanka da kanka kurin a wuce gurin, ka canza da'awarka da kayin da kake yin ta. Wannan kurin shine abin da zan gaya maka. In kunnen ka ya ji, gangar jikinka ta tsira. Wassalamu alaikum.